Cikin shirin namu na yanzu muna tafi da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba.
Don Allah ku bani haske dangane da bambancin mulkin shugaban ƙasa da firaminista.
Sai a biyo mu domin jin amsa da ma sauran amsoshin tambayoyin da shirin zai amsa a yau. Muna kuma tafi da shirin zauren VOA tare da wakilin sashen Hausa a birnin Ikon Najeriya, Babangida Jibrin, inda mahalarta suka tattauna batutuwa da suka sa aka yi zanga-zanga ta kawo ƙarshen gwamnati wanda ya faru a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agusta a ƙasar.
Abin da ya kawo matasa suke zanga-zanga suke bore, na farko tsadar rayuwa.
Sai a kasance da mu a cikin shirin, to amma da farko ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rikicin da aka shafe tsawon watanni 11 ana yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ya zafafa a wannan makon. Da farko an ga fashewar wayoyin hannu kwanaki 2 a jere da 'yan ƙungiyar Hezbollah suka yi amfani da su, da kuma munanan hare-haren da aka ɗora alhakin akan Isra'ila waɗanda suka janyo hasarar rayuka tare da jakata farar hula a Lebanon. Shugaban ƙungiyar Hezbollah ya lashe takobin mayar da martani, kuma a jiya Juma'a ƙungiyar ta harba rokoki sama da 10 zuwa arewacin Isra'ila. Daga baya a ranar, Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan wani sashi na musamman na ƙungiyar Hezbollah a wani hari da ta kai birnin Beirut wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 14. Mutane da yawa na fargabar abubuwan da ke faruwa sansumin yaƙi ne tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wato ƙungiyar Shi'a da ke samun goyon bayan Iran, wadda ita ce ƙungiyar mayaka mafi ƙarfi a Lebanon. Akwai dai barazanar yiwuwar barkewar yaƙi a Lebanon da zai yi mummunan tasiri a ƙasar da harin makamai masu linzami a cikin garuruwan Isra'ila, lamarin da zai ƙara kawo rashin kwanciyar hankali a yankin da dama yaƙin Gaza ya shafa. Gobara ta tashi a wani wurin ajiyar makaman Rasha da ke cikin ƙasar, lamarin da ya haddasa fashe-fashe ya kuma sa aka rufe wata babbar hanya bayan da a cikin dare Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuƙi guda 100 a kan Rasha da yankin Crimea da Rashar ta mamaye, a cewar rahotannin kafafen yaɗa labaran Rashar da ma'aikatar tsaron ƙasar. Ma'ajiyar makaman daina da tazarar kilomitoci daga wata ma'ajiyar daban da jiragen saman Ukraine marasa matuƙi suka kai wa hari da safiyar ranar Laraba, wanda ya jakata mutane 13 tare da haddasa babbar gobara. A yau Asabar hukumomin Rasha sun rufe wata babbar hanya mai nisan kilomita 100 tare da fitar da fasinjoji daga wata tashar jiragen ƙasa da ke kusa bayan da gobarar ta haddasa fashe-fashe. Wani sako da aka sanya a kafar Telegram ya bayyana cewa an kai hari akan wani wurin ajiyar makamai masu linzami a kusa da garin Toropets a yankin Tver na Rasha mai tazarar kilomita 380 daga arewa maso yamma da birnin Moscow, kuma kimanin kilomita 500 daga kan iyakar Ukraine. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan rajin kare haƙoƙin bil'adama a India sun zira ido su ga yadda za ta kasance a wani zama da kotun kolin ƙasar za ta yi ranar 1 ga watan Oktoba. Suna fatan ganin an dakatar da matakin ruguza gidaje da motar buldoza wanda gwamnatocin jihohi ke yi galibi akan gidajen musulmi waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka. Bayan duba ƙorafe-ƙorafen da aka shigar game da rusa gidajen a matsayin matakin ladabtarwa a ranar Talata, alƙalan kotun sun ba da umarnin cewa daga ranar zuwa 1 ga watan Oktoba ba za a rusa wani wuri ba a faɗin ƙasar ba tare da neman izini daga kotu ba. A cewar ƙungiyar kare haƙoƙin gidaje da filaye, gidaje fiye da 153,000 ne gwamnatocin jihohi suka rusa a cikin 'yan shekarun da suka gabata, lamarin da ya sa mutane kusan 738,000 suka rasa matsugunansu. Lokuta da yawa gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi suna bayar da hujjar cewa sun ɗauki matakin ne saboda dalilan kariya ko kuma an yi gine-ginen ne ba bisa ƙa'ida ba. Amma mafi akasarin rushe-rushen na auna mutanen da ake zargi da aikata laifuffuka ne, amma ba a same su da laifin ba. Dan shugaban Uganda Yoweri Museveni, wanda ya ce zai tsaya takara a zaɓen shugaban kasa na shekarar 2026, a yau Asabar ya sanar da cewa ba zai tsaya takara ba kuma zai marawa mahaifinsa baya.
Museveni ɗan shekaru 80 ya kasance a kan karagar mulki tun daga shekarar 1986. Mutane da yawa 'yan ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka na ganin ɗan shugaban Muhoozi Kainerugaba, wanda kuma shine shugaban rundunar tsaron Uganda, a matsayin wanda zai gaje shi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. A yau muna Najeriya, inda abokin aiki na a Lagos, Babangida Jibrin, ya jagoranci shirin, inda zai tattauna kan matsalar da ta kunno kai kwanakin baya a nan Najeriya na batun zanga-zangar matasa kan tsadar rayuwa da neman sauyi a gwamnati. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa ku ga Babangida Jibrin.
Ba tare da na ja ku da nisa ba, ga malami na farko wanda zai yi mana bayani game da wannan matsala na zanga-zanga, abin da ya haifar da shi da kuma hanyar da za a bi domin magance shi. To da farko dai, Muhammad Murtala Yusuf Tama, ko me zaka ce kake ganin ya haifar da wannan matsala ta zanga-zanga?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa. A gaskiya wannan tambayoyi da kai min abu ne abin dubawa. Kana tambaya ta cewa menene ya kawo matasa suka yi zanga-zanga a Najeriya? Wannan baya abu da yake a zahiri yake. Abin da ya kawo matasa suka yi zanga-zanga suka yi bore, wadda ka ga da ba ana yin zanga-zanga ba kamar wannan karin da aka yi ba, duk da ba ciwo nasara ba. Na farko, tsadar rayuwa ita ce farko. Tsadar rayuwa ya taba kowa, hantsi ne a gidan kowa. Taɓarɓarewan ilimi, taɓarɓarewan asibiti, mutum yana ji yana gani abin da bai fi ƙarfin shi ba ya zo ya fi ƙarfin sa, ba zai iya ciyar da kanshi ba sau uku a rana, balantana kuma ce rashin lafiya ya shiga. To wannan gaskiya na da cikin abin da ya sa al'amura suka tabarbare, matasa suka yi wannan bori, musamman tsadar rayuwar nan. Komi ya haɓaɓɓa, ya hakan ma ya aka kare, amma kuma gashi abubuwan ya zo ya ci tara, ga makarantu ba labari da sauransu. Matasa masu zuwa makaranta sakandare suna ji su ga ba ma irin jami'a, suna ji suna gani mutane suna kudar karatu saboda sakamakon rashin babu yadda su da rayuwarsu. To wannan yana ga cikin abin da ya kawo wannan zanga-zanga a na tunanin kuma a gani na. Sannan abu na biyu, kana tambaya ta menene nake ganin za a iya yi, gwamnati za ta yi a samu sauƙi. To duk maganar da makamancin hakan ne. Sauki, abin da ya kawo sauƙi a rayuwa shine a haɓaka tattalin arziki da kuma tsaro a Najeriya. Sannan wannan tsadar rayuwar, gwamnati ta san yadda za ta yi ta duk mai yiwuwa ta sayar da za ta yi ta sauke wannan tsadar rayuwar. Idan ka duba wannan zanga-zangar da ya wuce ma, kamar abin nan ne an ƙara tunzura gwamnati ne. Daga sauke wannan zanga-zanga ana tsayar da shi, rayuwar ma ƙara tsada ta yi a yanzu abin da ake ciki. To ka gan ba wani ba kai ba, wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Idan za ka duba kamar ƙasa irin su ƙasar Larabawa, kamar irin su Dubai, irin su Qatar, irin su Saudi Arabia, za ka ni ban taɓa jin, ni dai tun da na taso ban taɓa jin an yi zanga-zanga irin wannan ƙasashe ba, in dai ba mu Afirka ba. Kuma wannan sharri ne na iya tafiyar da gwamnati ko kuma zalunci ne da gwamnati, wannan azzaluman gwamnatin da muke da su da ba su iya riƙe gwamnati sai dai su raya kansu. Ina ganin shine ya haifar da wannan abu. Burina da fata na, Allah ya sa wannan sako ya kai ga gwamnati, su tsaya su yi tunani, su duba Allah kuma su duba cewa nan amana ce Allah ya ba su, ko ba ka su duba talaka, dan ba ma jin daɗin wannan bori da ake, yana haifar mana da abin kunya ma a ƙasar mu. Allah ya sa mu dace.
To, Dr. Ado Sha'abu Kasudu, kaji ta bakin wannan malami ko ce wannan matashi. To me zaka ce game da matsalar nan na zanga-zanga na matasa?
To, assalamu alaikum. To, daman zanga-zanga daman ba ta jawo alkhairi. Tun lokacin da aka dinga zanga-zanga a baya, ba abin da ta jawo illa ƙara wahala da kuncin rayuwa da take ainihin saka mutane a ciki. An yi zanga-zangogi da yawa amma bai zama alkhairi ba. Ba zan iya mantawa ba da zanga-zanga da aka yi a baya, wanda da yawa ta rikide ta zama ainihin tashin hankali, wanda ya jawo waɗansu ainihin suka rasa rayukansu kuma aka rasa dukiyoyi. Don haka zanga-zanga ba ainihin ita ce mafita ga duk wata matsala da al'umma suka tsinci kansu a ciki ba. Na farko, ya kamata a ce an shiga addu'o'i yadda ya kamata. Bayan wannan, malamai na ɓangarorin addinai guda biyu sun fito sun bayyana al'umma illar da ainihin zanga-zanga za ta jawo, wanda kuma an yi zanga-zangar amma ba ta haifar da komai ba illa Matsatsi na rayuwa. Don haka ya kamata matasa su ringa sauraron ainihin na gaba da su, domin abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen Zuma ba zai iya hangowa ba. Don haka matasan nan su ne suka tsinduma ƙasar nan cikin halin ha'ula'i da halin ni'yasu, saboda a baya duk mutanen da suke da yawancin shekaru sun jawo matasa kunne akan zaɓar gwamnatin baya da ta fice, wanda manyan mutane sun sha faɗa cewa wallahi idan aka zaɓi wannan gwamnati ta baya, to babu abin da za a tsinta a hanya illa ainihin wahalhalu da tsadar rayuwa. Amma matasa suka ƙe ƙasa-ƙasa, suka ce su ba su yadda ba, suka dage sai sun zaɓi waccan gwamnati na baya, wanda mutane masu yawan shekaru sun ja musu kunne, amma suka tilasta ibin waɗansu wajen zaɓen gwamnatin da ainihin ta shuɗe. Don haka har ma ya zama waɗansu an mai da su saniyar ware, waɗansu ma kai waɗansu ma har duka an musu idan suka ce ba sa ra'ayin shugabancin baya ko kuma shugaban baya da ya fice. Wanda sai gashi yau matasa sun tsinci kansu ko kuma tsinci kanmu a ƙasar nan cikin ha'ula'i, wannan matasa su ne ainihin suka jawo haka. Wannan zanga-zanga, manya da sauran masu hankali sun bayyana cewa zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Akwai hanyoyi da yawa da ita da ainihin doka ma ta tanaza, amma matasa suka ƙiji, ga an ƙara tsindama mutane cikin halin ha'ula'i. Zanga-zanga mai kyau da ta kamata ita ce zanga-zanga na ainihin voters card, wato katin jefa ƙuri'a. Ya kamata matasa a ce ko.